Hidimomi wajen gudanar da waɗannan ayyuka na musulunci. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Subhanahu wata'ala ya sa albarka a rayuwar mu. Allah madaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ka yaye mana damuwoyi da matsalolin mu. Ku yi haƙuri jama'a, yau mun ƙara lokuta da bamu taɓa ma ƙara irinsa ba, amma don Allah a yi haƙuri, mas'alar manzon Allah ta kai a yi mata haka har fiye da haka. Saboda haka jama'a a yi haƙuri, Allah ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Jabbar dai batu da ya tada ƙura musamman a wannan sati, inda malamai da dama suke ta mai da martani game da hukuncin kotu wadda aka yanke masa, wato hukuncin kisa ta hanyar rata, inda wasu mutanen ke ganin cewa shin wannan hukunci za a aiwatar da shi kuwa ko a'a kawai akan takarda za a aiwatar da shi. Abin jira dai shine a gani mai gwamnatin jihar Kano za ta yi akan wannan batu. Shi ma nasa ɓangaren kalaman da Profesa Makari ya yi akan wannan batu ya tayar da ƙura, inda ya kan al'umma gida biyu. Inda ya kan al'umma gida biyu, wasu na ganin wannan kalamai na Profesa Makari bai dace yi su ba, wasu kuma na ganin cewa kalamansa na bisa ƙa'ida. Tun da fari Profesa Makari ya danganta wannan al'amari na Abdul Jabbar da harkokin siyasa, inda bayan kotun ma ta yanke wannan hukunci ya ƙara danganta wancan hukunci da siyasa. To shin menene kalamai, menene alaƙar hukuncin kotu da siyasa kamar yadda shi Profesa Makari ya danganta? Abin jira dai a gani shine shin wannan gwamnati za ta yanke wannan hukunci ko a'a ba za ta yanke shi ba? Wannan malami ya ci banza duk da wannan barna da ya tafka. Allah ka samu dace.